Kana ji, na jima ina son yi tambaya. Wai me yasa mutane ke cewa mafarki yana da muhimmanci sosai a rayuwar ɗan adam?
Farida, tambayarki ta kama zuciyata. Kin san mafarki ba kawai hoton bacci ba ne. Shi tamkar taga ce da ke duniya zuwa duniyar sirri. Yakan kasance gargaɗi, bishara, ko kuma saƙo da zuciya ke naɗewa cikin dare.
To idan haka ne, yaya zan iya bambance tsakanin mafarki mai kyau da mara kyau?
Na ji daɗin tambayar nan. Mafarki mai kyau yakan zo da salo mai tsantsi, kamar iska mai sanyaya zuciya. Yana kawo farin ciki, kwanciyar hankali, kuma yakan kasance bishara daga Allah. Wato kamar mafarkin samun arziki, lafiya ko farin ciki? Hakika, idan kika farka, zuciyarki tana cike da nutsuwa da bege, wannan shi ake kira da mafarki mai kyau.
To fa, idan mafarkin bai yi kyau ba fa? Misali wanda ya zo da tsoro ko tashin hankali.
Shi kuwa Farida, mafi yawanci wasa ne na shaiɗan ko kuma tunanin zuciya. Kuma yakan firgita mutum. Amma Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, idan muka yi haka, mu yi addu'a, mu nemi tsari daga shaiɗan, mu kuma watsar da mafarkin.
Ashe ba wai duk mafarki ne ke zama gaskiya ba.
Eh mana, mafarki mai kyau fitila ce, mara kyau kuwa hayaƙi ne. Fitila tana haskaka hanya, hayaƙi kuwa sai yake kawar da shi. Ma'ana, hayaƙi yakan sanya duhu a hanya, a yayin da haske kuwa yana haska hanya ne. Kin fahimta?
Lalle yanzu na fahimci lamarin sosai. Mafarki mai kyau alkhairi ne daga Allah, mara kyau kuma ya kamata mutum ya yi watsi da shi.
Hakika Farida, mu riƙa fatan alkhairi, mu yi addu'a domin mafi kyawun mafarki su ne waɗanda suke sada mu da alkhairai.
Na gode, wannan bayani na ƙaru da shi sosai.